A cikinsa muke kawo muku tarihin birnin Kano, ko tarihin masarautar Kano, ko tarihin ƙasar Kano, ko tarihin jihar Kano a dunƙule baki ɗaya. To jama'a, yau za mu duba tarihin Sarkin Kano Usman na biyu, wanda ake wa laƙabi da Sarkin Kano Usman Ɗan Tsoho. Shi dai Sarkin Kano Usman na biyu ya kasance ɗan Sarkin Kano Abdullahi Maje Karofi, ɗan Sarkin Kano Malam Ibrahim Dabo, kuma ya zama Sarkin Kano a shekara ta 1919 bayan rasuwar ƙaninsa Sarkin Kano Abbas. Shi Sarkin Kano Usman na biyu bai daɗe a kan sarauta ba, kwata-kwata ya shekara 7 ne a kan sarauta, domin kuwa lokacin da ya zama Sarkin Kano ya riga ya tsufa. Amma a lokacinsa an samu wasu canje-canje wanda suka bunƙasa Kano, kuma Kano ta fara zama birni na zamani. An samu shigowar baƙi, musamman ƙabilu da kudancin Najeriya na Inyamurai da Yarabawa, suka dinga shigowa Kano sosai domin yin kasuwanci. Haka kuma kasuwanci ya bunƙasa, inda Turawa suka fara kafa kamfaninnika manya-manya irin su kamfanin Neja da UAC da CFAO da Gidan Gwalda da GBO. Haka kuma a lokacinsa an samu mashahuran 'yan kasuwa wanda suka bayyana suka shahara, irin su Alhaji Alhassan Ɗan Tata, Alhaji na Begu, Alhaji na Goda da Alhaji Ɗan Baffa. Haka kuma a lokacinsa an samu ci gaban harkar lafiya, inda aka gina ɗakunan shan magani da asibitoci kamar asibitin Shahuci. An kuma gina ma'aikatu da manyan makarantu tare da ɗakunan shari'a. Haka kuma a lokacinsa an yi wani ƙasaitaccen biki wanda ɗan sarkin Ingila, wato babban ɗan sarkin Ingila wanda ake kira da Prince Edward, the Prince of Wales, ya ziyarci Kano a shekara ta 1925. A lokacin an ce an yi ƙasaitaccen taro wanda aka shirya daba, kuma aka gayyaci manya-manyan sarakuna daga kowane ɓangare na arewacin Najeriya, kuma suka zo suka halarci wannan taro domin taya Kano da kuma murnar zuwan ɗan sarkin Ingila zuwa birnin Kano. An ce ma shi ɗan sarkin Ingila, wato Prince Edward, har ya je zuwa Wudil, inda sarki ya ƙaddamar da gadar Wudil wadda aka buɗe a wannan lokaci. Haka kuma a lokacin Sarkin Kano Usman na biyu, jirgi ya fara sauka a birnin Kano a shekara ta 1925. To a shekara ta 1926 kuma Allah ya yi wa Sarkin Kano Usman rasuwa, sai mu ce Allah ya ji kansa da gafara.